Farko abin da yake ƙara sa zawarcin nan, ka je ka duba ciki da waje, auren dole. Auren dolen nan mace ana iya mata, namiji ana iya masa. Aure dai da babu soyayya, ba fahimtar juna, babu understanding, ba caring, ya zama dole kowaye aka yi wa. Da haka in namiji aka aura mai baya so, ko ba daɗe ko ba jima, wata na auren zai mutu. In mace aka ɗaura mata, ko ba daɗe ko ba jima, wata na auren zai mutu. Kaga idan ka ɗauko wannan kissa ta nuna dama tun da babu soyayya, kaga auren ba inda zai je. In ka je ka ɗauka ilimin auren.
Na'am.
Me yasa ake auren? Dalilin auren, ya ake zaman auren, me za a yi auren idan an yi? To kaga wannan rashin ilimin yana sake kashe mana aure. In ka je ka duba abu na uku, sai ka je ka duba rashin tarbiyya, rashin biyayya, rashin dattako aure, rashin haƙuri. In ka je waɗannan duk halaye ne, tarbiyya hali ne, biyayya hali ne, haƙuri hali ne. Da haka idan babu wannan, to aure ba inda za je. In ka je na huɗu, sai ka ɗauki practical aspect. Ka ce za ka yi aure, shi fa auren nan na ɗaya baka san me yasa aka yi shi ba. Girki baka iya ba, gyaran gida baka iya ba, zama da miji baki iya ba, kyautata miji baki iya ba, kai ma namiji haka. Abin nan practical ne ba theory ba. To duk ran da aka ce babu wannan practical ɗin, ka san aure ba zai tafi ba. Sai mu je na biyar, wanda shi ya kashe wancan auren, shine auren kufo. Wato sai na Umar ya yi wata magana, baya so wanda ba Balarabe ya aure Balarabe. Baya so kabila kaza ya auri kabila kaza. In ka je ka ɗauka ka duba ka gani, duk ran da ake samun aure, akwai wata mata ta zo ta je ta auro Bayarabe. Bayaraben nan na ce, inda Allah ya tambaye ki, kin yi ayoyo? Ta ce bata iya ba. Kin yi ogbono? Baki iya. Kin yi ewedu? Baki iya. Allah za ki zauna da shi. Favorite dish ɗinsa baki iya ba, wani aure za a yi? In ka je ka ɗauka ka auri mutum wanda ba equal ɗinsa ba ne, baka kai shi ba ko bai kai ka ba, to hannun ka samun tsalle. Shi auren nan kawai ka ɗauka takalmi ne. Ka je ka auro wanda ya maka yawa takalmi, ka siyo wanda ya maka yawa, tafiya ba ta yi ba. Ka auro wanda ya ma kaɗan, tafiya ba ta yi ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka je ka samo wari wari, ba inda za a je.
Ƙwarai.
Aka ce kafar ka duk dama ce, kuma ka je ka sa takalmi, kaga ba abin da za a yi. Kana da kafa ɗaya, ka sai takalmi kafa biyu, ba inda za ka yi da shi. Kana da kafa ɗaya, sai ka je ka ɗauko wannan size daban, wannan size daban, ba inda takalmi zai yi. Kana da takalmi, sai ka je ka so high heel, kai kun flat shoe ya kamata ka sa. Kana da takalmi, ka je ka sa canvas, kai kun baka da tsawo, sneakers, loafers. To duk wannan takalmin nan, daga ran da ka san baka yi ba, ka zo ka sa takalmi ba shi da madauri, ina zai tafi? Ka je ka sa takalmi ana zafi, sai ka je ka sa slippers ka shiga cikin sahara, ina zai tafi? Ka je ka sa takalmin taya baka taba yi ba, ka ce za ka yi tafiya da shi, kai ka san faɗuwa mutum zai yi.
A ƙwarai da gaske.
To wata macen takalmin taya ce, baka taba hawa ba, ka hauya ba ka zame ba. To wannan kufu'i din, mace ta zama ka equal, yanda kake haka take. Shi sa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Barira, Nana Aisha ta yanta ta, ana yanta ta, sai ta gaya, to kai Mugisu, kai bawa ne, ni bawa ne, yanzu tunda ni na zama ya ba ni ba kai. Mugisu ya tafi yana kuka, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Abbas ya ce dan Allah Annabi ya je masa biko. Annabi ya tashi ya tafi wajen Barira, ya yi masa biko, ya ce ba kya tausaya masa, baban 'ya'yanki ne, dan Allah kada ki tafi ki bashi. Ta ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, umarni ne ko shawara? Ya ce a shawara ce. Ta ce to ba na son sa. Saboda me yasa? Ita yin ta zama hur, ta zama ya, shi kun bawa ne. To duk yana daga cikin abin da yake lalatawa in ba a samu kufu'i ba. Sai ka zo na shida, ka duba dangi, ka duba 'yan uwa, ka duba 'ya'ya, ka duba sadakai. Wannan suna ba da vital role wajen lalacewa aure. Wani dangi ne ba sa so, wasu 'ya'ya ne ba sa so, 'ya'yan miji, wasu ita ce ta zo da 'ya'yan ba sa so, wata uwar miji ce ba ta so, wata uwar mata ce ba ta so, ka ga sadakai, wasu dai wannan cycle ɗin da na 'yan uwantaka, su ma suna kashewa. Idan ka zo na shida. In ka zo na bakwai, sai ka je wajen kansa makota, sai ka je kansa ƙawaye, sai ka je kansa al'umma, su ma wannan suna ba da vital role wajen mutuwa aure. In ka wuce na bakwai, sai ka je wajen aiki, wajen sana'a, wajen abin yi. Da yawa wani auren mutuwa yake saboda idan aka ce za a yi karatu, sai ga aure ya fara tsalle. Wani sai an fara karatun, sai ga aure ya fara tsalle. Wani kuma sana'a take yi, sai ga aure ya fara tsalle. Wani kuma idan aka je ba sana'a ba ce, aiki ne kawai za ta dinga fita tana yi, mijin baya so. To wannan role ɗin da mutum zai bayar a society yana taimakawa wajen aure ya mutu idan ba a saita shi ba. So da ba a san yaushe ya kamata a fita ba, me za a fita, me za a idan an fita. To kaga yanzu ka yi magana kuma ka makala hannu, ga ta nan a gabanmu.
Ita ce waya. Wato ba abin da ya ƙara lalata mana aure, ya sake kashe mana aure, ya ɓata mana rayuwa irin waya. Da idan kana zaune da matarka, ka je ka ɗan mata laifi, ka fita da safe, ka dawo ka ganta, haka za ka ganta ta yi fushinta, ta yi kukanta, ta yi kukanta, ta gama, ta haƙurar da kanta. Yanzu kana fita, kafin ka je gate, ta buga mamarta, ta buga ƙanwarta, ta buga ƙawarta, ta buga 'yan uwanta, ta buga 'yan ajinsu, ta buga bin su, ta sa a status, ta je ta yi posting.
Ga duk, ya Allah.
To dukkan su wannan cycle ɗin, wanda za su ba ta shawarar kirki ba su da kyau. Wanda za su ce ki yi haƙuri ba su da yawa. Wanda za su ce ba komai ba ne ba su da waya. Kai idan ka je, mace tana da waya, ita ce chatting da abokinta tsoho, ita ce chatting da wane, ita ce chatting da wane. In ka je ka ɗauki wayan mace, yan ɗaɗɗai ne za a ga mace tana da waya ta bar sa password ba. Saboda abin da za a gani na ƙazantar yawa ne da shi. Mata aure ta je ta sa TikTok tana rawa. Mata aure ta je wajen abokinta na da, ta je wajen saurayinta na da. Idan ba ta da kuɗi, tana da wanda za ta aura. Mace fa yanzu sai ta samu mutane biyar ta ajiye. Wannan aka zo a wani case, shi ma aka zo, matar da ba ita kawai ta zo da abu ɗaya ne, dokta, ya sake ta. Shi kuma ba zai sake ta ba. Aka buga aka raya, ba zai sake ta ba. Na gano matsalar ta, kaga duk matsalar nan fa abu ɗaya ce. Ita matan nan taka tun kafin ta aure ka ta saba da wasu maza biyar da ba ta iya rabuwa da su ba. Wannan abokinta ne tun suna yara tare suka taso. Wannan kuma a wajen aikinsu ɗaya. Wannan kuma shine kwakwalwarta tana makaranta, don haka har yanzu idan problem ya samu irin wannan Sai ai question equation.
Sai an yi solving equation.
Wannan kuma idan kuɗi ya tashi, financial abu, sai da shi.
Subhanallah.
Wannan kuma na biyar din shine abokin shawararta. Na ce ni idan kai ne kai, ko ka sake ta ko ka bata da abokanta, ka zaɓi ɗaya, wanne ne ya fi maka sauƙi?
Subhanallah.
To idan kuma ka ɗauko na takwas, shine kishi. Kishin nan walau daga wajen miji ne, walau daga wajen mace ne, walau daga wajen kishiya ne. Kishin nan dai ya kashe mana aure kaca-kaca. Wani auren kishi ne mijin ya masa yawa, ya masa yawa, har ya koma gaba da bakin ciki da hasada, na haka macen ba ta iya zama ba. Wani kishin ko mace ce ita kullum ba ta so ta gan shi da wata hoto ya ɗauka, wata gani bakin ciki, wata buga masa waya bakin ciki, yan ofis ɗinsu idan sun zo bakin ciki, yan uwansa mata in sun mai magana bakin ciki. Da haka kishin dai har ta tabbatar ba ma wai kishiyar ce ta zo ba. Ka san wannan abin na mace yana ba da dariya, dokta. Mace ce za a mata kishiya, ta yi fushi saboda za a mata kishiya, sai ta tattara kayanta ta bar gidan miji saboda za a mata kishiya. Sai a mata kishiya, ita kuma ita ma ta je ta auri wani. To da Allah me kenan? Kai da baka so a maka kishiya kuma ka tafi waje, kai da kake so sai wani kada ya shigo, kai kuma ka tafi wani gidan ka shiga. To ka haka wannan kishin nan da muke billahi ba mu san me amfaninsa ba. To yana daga ciki. Sai kuma mu je mu ɗauko abin da muke na baki mugu, abin da muke na asiri, abin da muke na tsaface tsaface. Shi yasa ka je gani ɗaɗɗai ne auren da ya fi trending a social media aka yi shi ya zauna lafiya, baki ya cinye shi. Wani a lokacin ma zai ga ashe mijinki ma shi yake so. Wata kuma a lokacin za ta ga ashe wannan ma da ka aura bata cancanta ba, ita ya kamata ka aura. Wani kuma a lokacin zai ga matar wane nake so. Wani kuma idan ya ganta ya ce yana so ba sai ya neme ta, sai ya neme ta nan ta halin yaya. To kaga wannan bakin da muke da tsatsiban da muke, wani fa kawai abin da yake ji haushi take ƙawarki ce. Haka aka kawo mana kes, ƙawa ce fa, ƙawarta kud da kud aka yi auren nan, jini ya balle mata. Sai ran da aka zo kwashe kaya aka gani ashe an ɗauki andi ɗinta ne, an je an sa layu, an yi asiri da su, an sa sunanta, an jefa mata a ƙarƙashin gadonta. Ya za a aure ya zauna lafiya? Ba a gano wannan ba sai da auren ya mutu, an zo kwashe kaya. To kaga wannan kishin nan da wannan muguntan nan da ake yi da wannan baki ɗin nan da wannan ido ɗin nan da ake na rashin faɗan alkhairi. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an yi aure me za a ce? Barakallahu lakuma wa barik alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. To yanzu kafin ka ji an ce Allah sanya alkhairi, wata idan ta je dama haushi take ji tun daga event din, wata idan ta je haushi take ji tun daga gidan, wata tun da aka kawo kaya ma take bakin ciki, take hasada. To da Allah wannan aure da aka hada shi da ninkufurci, aka hada shi da munafinci, aka hada shi da kiyayya, da Allah ta ina zai zauna? An sa masa abubuwan dama da ba zai zauna ba. Wata mace kuma abin ta sa a gaba shine TV ɗin ita take kashe mata aure. Ta kalli kwana 90, Ta kalli gidan Badamasi, ta kalli ina, ta kalli ina. 24/7 za ta zauna a gaban TV, ba abin da za ta yi. Mijin ba ta iya kula da shi, ba ta iya kula da abin da ya zo da shi ba. Ba shi a kula da shi ba ko abincinsa ko gidansa. A'a, ita mai da rayuwarta kawai TV. Daga nan da aka ce an danna shi kenan. In bata ta mutu, a koma kan waya. Ba ta yi ta tsina da komai ba, ta yi komai ba. To kaga idan aka sami irin wannan, babu ta yadda za a aure ya wuce. Kullum auren an dinga faɗa, an dinga sama, an dinga ƙasa kenan, saboda babu wannan fahimtar juna. To sai ka zo magana addini. Wata bata san addini ba, bata san me yasa aka yi aure addini ba, bata san dalilin me yasa take aure ba, bata san ta zauna ma a gidan mijin ibada ba ne ba, bata san duk zaman da ta yi ba ko bacci ta yi a cikin lada take. Sai ta zama kullum faɗa da ake akan addini, ta yi shiga mara kyau, ko ta fita mara kyau, ko ta je waje mara kyau, ko ta fita ta ƙara. Ita kuma addini ne ya zama challenge ɗinta, bata san yadda za ta gyara addini ba, ta zauna a gidanta saboda addini. To idan ya zama na mace ba ta iya gyara addini ba, wanda Annabi ya ce fasfar bi zati addini, ka nemi addini, ita kuma ba ruwanta da addinin, ba shi yake saita ta ba, ba shi yake nuna ta ba, ba da shi take kula ba, mijin ma bata damu da yi addinin ba ko kada yi. Wata aka kawo mana ita ba mata sallah, wata aka kawo mana ita azumin ma ba ta yi. Shi kuma wani namijin ne yake yi, wani namijin aka kawo shi banda shaye-shaye ba abin da yake. Sallan ma ba zai, mata wai faɗa take da miji akan sai ya yi sallah, yana cewa shi ba zai yi ba, so da bai taso da ita ba. To kaga addinin nan, rashin gane addinin yana ƙara mana wani abu. Sai kuma ka ɗauko idan ka
To akan kula, kafin mu gangara nan ni kan.